Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwana matasa na ƙasar ƙasa ta ƙasar Nijar, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka. Gabaki ɗayan mu da fatan dai mun waye gari lafiya, cikin ƙoshin lafiya. To masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairi kuma Allah ya rufa mana asiri. Bijahin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nurul Huda na Jamal Huda sallallahu alaihi wasallam. To 'yan uwana matasa, gargaɗin da zan yi muna, mu gujewa siyasar kuɗi, mu gujewa sayar da mutunci, mu san mutuncin kanmu da ƙimar kanmu, mu san da cewa muddin muka bi harakar kuɗi game da siyasa, to mun ɗauko hanyar da ba za ta taɓa ɓullewa ba da mu. Saboda idan muka yi siyasar kuɗi, to lalle mun sayar da mutuncinmu. Idan muka sayar da mutuncinmu, za a iya taka mu, ai muna duk yanda ake so a lokacin da ake so, saboda ba mu da 'yancin kanmu, mun riga mun sayar. Amma idan har muka nuna wa ƴan siyasa lalle da lalle mu matasan ƙasarmu mun san mutuncin kanmu, mun san ƙimar kanmu, muna tunanin abun da ake ciki yau, wala Allah in muka ce mu sayar da mutuncinmu, gobe abun nan zai dawo. Kenan yana da kyau mu guje wa wannan lamarin. 'Yan siyasa, ku nawa gargaɗin guda ne, ku ko ku ji tsoron Allah, ku bar ba 'ya'yan mutane makamai da ƙwaya waɗanda za su sha, hankalinsu yana tana juya muna hankali mu matasa, don mu je mu yi muku naku ayyuka na biyan buƙatunku kuwa. Paske in kun kai haka nan, ku kun nuna kuna kishin kanku ne da aljihunku, amma ba ku nuna kuna kishin ƙasarku da talakawanku ba. Wannan bai dace ba. Sannan manyanmu, magabatanmu, malamai, ku kuma yanda kuka saba da yi muna addu'a ƙasarmu, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya muku albarka, Allah ya sanya muku albarka, kuma abin da duk aka karanta Allah sa a ci amfaninsa a duniya da lahira. Kuma har yau kar ku gaji, ku ci gaba da yi muna addu'a da ni da fatan ƙasarmu ta samu ci gaba mai ɗorewa, zaman lafiya mai ɗorewa. Ku kuma da kuke muna addu'ar kuma Allah ya sa albarka, kuma Allah ya sa ku samu sakamako na alkhairi wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Wassalamu warahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwana maza da mata, 'yan uwana matasa maza da mata na ƙasar Nijar, ina muku barka da yau, barka da warhaka, barka da wannan lokacin da muke ciki. To sai mu wa Allah godiya da Allah ya nuna muna lokacin zaɓe ya zo. Fatan mu Allah ya sa a yi zaɓe lafiya, a ƙare lafiya, bijahin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malamai, kamar yadda kuke addu'a na Allah ya ba ƙasarmu zaman lafiya da kwanciyar hankali, to ko ga wannan halin da ake ciki, malamai ku taimaka mana da addu'a na Allah ya sa a yi zaɓen nan lafiya, a ƙare lafiya. Sannan ku kuma 'yan uwana matasa, kar mu kuskura, kar mu sake a zo a ruɗe mu da kuɗi ko wasu ƙwayoyi waɗanda za mu sha, ko a ba mu kuɗin da za mu sayar da mutuncinmu. Ƙarshe in muka haka nan mu kuma nadama za mu yi daga baya. Har yau kuma kar mu kuskura duk wanda ya mallaki katin zaɓe, ranar zaɓe ya kasance yana gida zaune. Yana da kyau ya tai ya nuna kishi ne kan kishin abin da yake so, ya kaɗa katin shi na zaɓe, shi ma ya san ya yi zaɓe. Insha Allah. Har yau ku kuma 'yan siyasa, kar ku kuskura, kar ku ruɗe mu, mu matasa da kuɗi ko wani abu na can daban. Don haka idan ta kasance talakawa ne za ku sa cikin wani hali, kuma har in ta kasance kuna kishin talakawa ne, amma za ku yin hakan. Dan idan ba ku da kishin talakawan nan, za ku iya sa matasa su yi muku duk abin da kuke so cikin ƙasa. Wannan ba wani fargaba kuke yi ba, saboda déjà irin haka in ta taso kafin zaɓen ya ƙarato da komai, iyalanku da kowa da kowa naku dai muƙarrabanku na kusa kun ɗauke su kun kai su ƙasashen waje. Waɗanda duk annan sai kuna kiransu 'ya'yanku, 'ya'yanku. Alhali kuma kiran da kuke muna na 'ya'yanku, Ba kiran gaskiya ba ne kuke muna. Ba idan kiran gaskiya ne kuke muna, to ba za ta yiwu a ce kuna ba matasa wasu kaya ba na can daban waɗanda za su sha su je suna ta kuwace kuwace cikin gari, suna ƙone-ƙone, ana ƙoƙarin hasarar rayuka. Wannan bai dace ba. Saƙona zuwa ƙasa ta ƙasar Nijar, shugabanni na shugabannin Nijar, Allah ya nuna mana zaɓen nan an yi shi lafiya, an ƙare lafiya, kuma ba tare da kwaramniya ba. Wanda ya yi nasara ya gode wa Allah, wanda bai yi nasara ba shi ma ya wa Allah godiya, wala Allah hakan ne ya zama alheri a gare shi. Wassalam.